Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na In Kajiwa Ne Ba Banza Ba. Shirin In Kajiwa Ne Ba Banza Ba shiri ne da yake tattaunawa da manya-manyan mutane a tarayyar Najeriya waɗanda suka yi fice a al'umura daban-daban, wadda a kullum a duk mako kuke ganin mu da sababbin fuskoki na baƙi daban-daban waɗanda suka cancanta domin matasanmu maza da mata su ji irin gwagwarmaya da suka sha har suka kai wannan mataki da suke kai a daidai wannan lokaci da muke tattauna da su. Wadda a yau cikin yardar Allah, Allah ya sa mun dace da haɗuwa da Ustazu Abubakar Rabo, wadda tsohon kwamanda ne na Hizba, sannan kuma ya riƙe wannan ma'aikata da ake kira Censorship Board da ke jihar Kano, wadda a yanzu haka shine wazirin garin Garun Malam. Mai girma waziri, muna maka barka da zuwa cikin shirin In Kajiwa Ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To mai girma waziri, al'adan shirin a farko shine za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Abubakar Rabo Abdulkarim, cikakken sunan, ɗan asalin garin Ciromawa da take ƙaramar hukumar Garun Malam a masarautar Rano, kuma ɗan cikin gidan tsatson sarautar noma wanda yanzu tana hannunmu. Kakana ya yi, wan mahaifina ya yi, kuma har yanzu alhamdulillah wannan nauyin yana wuyan gidanmu.
Masarautar noma.
Masarautar noma.
Haka.
Kafin waziri, Allah ya hukunta a gaɓar ƙarshe wanda daga ita na zama wazirin Garun Malam shine Matawalle aka fara naɗa ni na ƙaramar hukumar Garun Malam.
Haka.
Kafin Matawalle, kafin waziri, na yi babban darakta a hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Kafin wannan matsayi na yi kwamanda kuma na yi babban sakatare a hukumar tace fina-finai, kwamanda kuma a hukumar Hisba.
Haka.
Na yi kwamitoci na shari'a, na yi kwamitoci na Hisba a gwamnatocin Malam Shekarau da kuma mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso.
Haka.
Kafin nan na yi aikin gwamnati a jihar Jigawa, na kai matakin HOD, ma'ana shugaban sashe na koyar da Turanci a makarantar Government Technical College Hadeja. Kuma kafin nan na yi bautar ƙasa a jihar Imo, har na zama visiting imam a garin Owerri. Saboda haka ni ne shugaban musulmi masu bautar ƙasa waɗanda ake cewa MCAN.
Haka.
Ni ne amir a wannan jiha a wannan lokaci.
Haka.
Sannan kafin nan na yi na'ibul amir kuma na yi muƙaddashin amir, saboda amir ɗinmu a lokacin an samu uzuri. To na riƙe muƙaddashi, daga baya kuma na zama amir na ɗalibai musulmi a Jami'ar Bayero.
Na'am.
Kafin nan ina kai kawo a cikin harkar ƙungiyar musulmi ɗalibai a makarantar share fagen shiga jami'a. Na ɗauko tarihi na daga saman na gangarowa ƙasa.
Babu laifi.
Kuma kafin wannan gwagwarmaya, rayuwar sakandire, na samu kaina a matsayin ɗaya daga cikin shugabannin ɗalibai da ake cewa prefect. Ni ne nake library prefect.
Haka.
Harkar ɗakin kula da karatu. To kafin nan a rayuwar firamare kuma, tunda na faɗi ta sakandire, na yi monitor.
Da kyau.
Abin da na fi towa da shi tun daga firamaren, yanzu zan sake yin reverse.
Haka.
Shine wato ni ɗalibin lissafi ne.
Masha Allah.
Eh, gaskiyar magana mathematics shine layin da aka sanni tun ina firamare, kuma da na zo sakandare ni ne ma shugaban kulab ɗin masu ilimi da darasin lissafi na secondary school ɗita ta 'Yar Gaya.
To.
To alhamdulillah, daga dai 'Yar Gayan ne na tafi kwalejin share fagen shiga jami'a. Daga nan kuma na samu kaina a Bayero. A zaman Bayero waɗannan mukaman na riƙe, amma dangane da karatu na karanci sashen jarida, abin da ake cewa mass communication special honors, kuma broadcast na karanta. Kuma alhamdulillahi na gama a 1998, kuma bautar ƙasa a Imo na yi.
Haka ka faɗa.
Yawwa, to a dunkule a taƙaice waɗannan su ne rayuwar karatu. Shi kuma game da harkokin ƙarin ilimi da harkokin gwagwarmaya, wasu dalilai sun sa na fita Libya tun muna kai kawo a ƙungiyar ɗalibai ta Jami'ar Bayero, don a nan ma bacin ƙungiyar musulmi ɗalibai, na zama PRO na ita haɗaɗɗiyar ƙungiyar ɗalibai da ake cewa SUG. Ni ne PRO na ita Bayero University a shekararmu. Kuma da aka zo ƙungiya ta ƙasa wacce ake cewa NANS, to ni kuma ni ne spiritual leader wanda nake national officer ne a ita ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa baki ɗaya, National Association of Nigerian Students. Saboda haka yasa wasu sukan ɗan tsokana su ce ga harkar boko, ga kuma harkar wasu ma su ce ga yau.
addini duka an haɗa.
Wato ala ayyi halin dai kowace fuska mun ba wa al'umma gudunmawa bakin gwargwadon abin da za a iya. To an fita an yi kwasa-kwasai, na samu kaina a Libya, Sabaha University. Mun je an yi congress ba ɗaya ba biyu ba na gaba ɗaya ɗaliban Afirka. A wannan lokacin mun je mun samo kyakkyawar shaida. Na iya tunawa farkon gwamnatin mai girma tsohon shugaban ƙasa marigayi Sani Abacha. Sannan kuma a lokacin rayuwar aiki, ayyuka da horo ya fitar da mu. Na samu kaina a kwalejin horon sojoji, manyan sojojin ƙasar nan da ke Kaduna, wacce ake cewa Jaji Military Academy. Na je na yo kware-kwaryar course akan harkar haɗari da kawo gudunmawa ta gaggawa. Na kuma samu horo a Venomous University, shi kuma wannan a haɗin gwiwa, ita kuma a Ingila kenan, shi kuma haɗin gwiwa da British High Commission, ma'ana ofishin jakadanci ko babban jami'in ƙasar Birtaniya da ike zaune a Najeriya, ƙarƙashin hukumar ko tsarin aiki na DFID. To haka dai 'yan damammaki harkokin ƙungiyoyi, na samu kaina a ƙungiyoyi kamar na da'awa, harka yadda za a shigar da mutane musulunci daga wani addinin, tun daga kan maguzawansu da kuma kiristocinsu. Na kuma samu kaina abin da ya shafi wato samar da wata gada da haɗaka da kusaci tsakanin musulmi da kiristoci, kamar bridge, muna kiran shi Bridge Builders. To wannan shi ma ƙungiya ce haɗaɗɗiya. Ta fuskar kuma gwagwarmayar shari'a, ina cikin sakatariya. Sakatariyar da aka yi ta gwagwarmaya tun 1998, ƙarshen an gama zaɓe sauraron tsuwa. An gama zaɓe kakaf, Yarima ya yi ansa kuwa, ya yi amo zai shari'a. Allah ya hukunta aka fari ta Kano. To kai kawon da aka yi tun daga ofis ɗinmu na lamba 5 da ke Zoo Road har Allah ya hukunta muka dawo Ali bin Abi Talib, muna ta kai kawo a ciki. To a cikin sakatarori, dan sakatariya aka ƙirƙira a lokacin, muna iya tunawa mun kai sakatarori za a kai kamar mutum 5. To ina ɗaya daga cikin sakatarorin kai kawon ya za a kafa shari'a. Tun ma ana shugabancin farko na wani bawan Allah, shi ma Allah ya mara rasuwa, ana ce ma Shu'aibu Aliyu. Alhaji Shu'aibu Aliyu shine farkon shugaban kwamitin shari'a a Kano. To daga baya Malam Umar Sani Fagge ya zama, kuma har yanzu shine shugaban kwamitin neman shari'a. To akwai wasu kwamitocin na ƙasa da na arewa da duk sakamakon gwagwarmayar Kano ta ya za a yi shari'a aka daɗa faɗaɗawa aka kafa. To ya za a ɗauki dakon ya za a yi shari'a a sauran jihohi makwabta tun daga nan har zuwa Borno. Ba jihar da Allah bai hukunta wannan kwamitin ya kai tallan shari'a kuma an karɓa. To wannan ya biyo bayan abin da aka yi a Zamfara, Sokoto da Kebbi, Niger. Allah ya ji kan Kure, gwamnan Niger, shi ya biyo bayan gwamna Yarima. To waɗannan kai kawon duka ya janyo aka yi ƙungiya haɗaɗɗiya da ake ce mata National Council for the Promotion and Propagation of Sharia in Nigeria. Secretariat ta tana University ɗin ABU, Jami'ar Ahmadu Bello University da take Zaria.
Haka.
Kuma daga baya ta dawo Kano. To ita ma wannan haka aka yi kakawa a ciki. Daga ƙarshen ƙarshe ma sai aka zo aka sake yin ita kuma haɗaɗɗiya ta ƙasa gabaki ɗaya, da ƙasashen kudu da ƙasashen yamma da jihohin ko ƙasashen arewa ma duk aka ɗinke.
Duka dai Najeriya.
To sai aka kira ta ita kuma Supreme Council for Sharia in Nigeria. Ita kuma Allah ya ji kan marigayi Dr. ID Ahmad, Dr. Datti Ahmad, Allah ya bashi lada, shine chairman ɗinta na farko, kuma har Allah ya marwafati shi yake kai kawo da wannan ƙungiya. Su Dr. Datti Baba Ahmad su ne duk mambobi da ake ta kai kawo a wannan lokacin na Kaduna, irin su Mahadi Sadiq, irin su Malam Mujahid da muke da shi a Bauchi, su Aminu Aliyu Gusau Professor, haka dai duk su Ibrahim Wakkala, tsohon mataimakin gwamna na Na Zamfara.
Zamfara.
Haka dai a nan kuma Kano su Malam Umar Sani Fagge ɗin, su marigayi Sheikh Yahaya Faruk Cedi, kuma wannan dattijan shi ma Allah ya gafarta masa, ya bada bayansa aka hau aka yi ta gwagwarmayan nan ana cikumurɗa, shine marigayi Sheikh Umar Kabo, Allah ya gafarta masa.
Shugaban malamai.
Shugaban malamai na ƙasa da ya fara lokacin yana shugaban Council of Ulama na Kano har ya kai na ƙasa, kuma magana shari'ar ya zama na shine shugaban kwamitin koli na jihar Kano na shari'a, domin duk gidajen nan na Tijjaniya, Ƙadiriya, ɓangaren Izala da waɗanda masu ba su shiga ƙungiyar Izala ba amma suna da awar sunna, wasu kira su salafiya, wasu kira su da duk sunan da za su kira su. To aka samar da wannan kyakkyawan haɗin kan. To shi Sheikh Umar Kabo, Allah ya gafarta masa, ya ba da wuyansa aka ɗauka, su Sheikh Ibrahim Khalil, su Mai Bushira, haka dai in ka zo su Alhaji Ado Muhammad, a ainihin 'yan kwamiti waɗanda aka yi ta kakkawo da mai shari'a Abubakar Sadiq da Barista AY Gumel. Haka dai in nace zan ta lissafi, hatta muna da Court of Appeal judge yanzu wannan shi ma memba ne, shine Abdullahi Mahmud Bayero. Muna da Grand Kadi na yanzu memba ne, shi Tijani Yusuf.
Haka.
Yawwa, to haka dai duka mutane waɗanda suke wasu 'yan canji ne, wasu manyan attajirai ne. Allah ji kan Shehu Idris na Gusau, wanda yake da gida a Hotoro, ya ba da gudunmawa dukiyarsa da lokacinsa da shekarunsa. Ko wani dattijo shi ma Alhaji Mansur Yola a ya kasai nan Genawa kusa da Bola gidansa yake. Kai, masha Allah, irin su Suleiman Salihu Ƙoƙi. Wato in nace zan ta tunowa, shi kanshi sakatare na farko na tafiyar na secretariat din ana ce mar Ado Yusuf, ga su Nura Adam Galadanci, ga su Abubakar Sadiq ya kasai, masha Allah dai abun da yawa. To saboda haka shari'a ta samu gata, ta samu goyon baya. Akwai marigayi Alhaji Ubacamu a cikin attajiranmu, ga su Alkasim Suleiman ya kasai. Lissafin ba zai ƙare ba, domin mun sha yin meeting a attendance in ɗauki attendance na mutane 54, 56.
Lalle da yawa.
An yi iya abin da za a iya yi. Kuma mutanen Kano in aka juya ta fuskar su, suma gaskiyar magana duk wannan kai kawon da muka yi ba mu yi nasara ba sai da goyon bayan al'ummar Kano. Domin tun ana nema ana hana mu ɗakunan taro, tun muna nema ana tsangwama mu, ana yi mana cune da jami'an tsaro, tun muna nema muna tafiya makarantu muna taro ana ɗan yadda a ƙi yadda mu biya ko mu ƙi biya, har aka dawo masallatai da zagayen unguwanni, unguwannin ba abin da ba a yi ba, masallatan Juma'a, masallatan kamsar salawati da duk abin da ya kama da haka. Jama'a sun ba da gudunmawa, sun goyi bayan shari'a, kuma alhamdulillah Allah ya mata albarka ta tabbatu a jihar Kano. Sakamakon haka aka kafa waɗannan hukumomi da yanzu gwamnati take nutso da ninkaya a ciki. Su ne hukumar Hisba a gwamnatance a Kano ta wanzu da doka da ta kafa ta, hukumar shari'a wacce ake cewa Shari'a Commission da doka da ta kafa ta ta wanzu, gidan zakka da ake yin shi a matsayin kamar taɗawa'i, kamar na sa kai, kamar mai zaman kansa tsawon lokaci tun kafin gwagwarmayar shari'a ta taso. To da aka kuma samar da shari'ar kuma gwamnati ta karɓe ta za ta yi ta ma, aka yi mata commission a matsayin hukuma da 'yan hukumar daraktoci ta Shari'a Commission. Na iya tuna shugaban farko nata shine Professor Sani Zaharaddin, limamin Kano na yanzu. Sannan Ibrahim Umar Shi ma professor, tsohon pro-chancellor na BUK, shine shi kuma farkon ciyaman na hukumar zakka. A lokaci ɗaya ta kuma Hizba da aka zo kafa ta, ciyaman ɗinta na farko shine Professor Datti Ahmad Galadanci. Daga baya Malam Abdullahi Dutse ya zo, kannan daga baya Malam Faruk Cedi, wanda duk na yi aiki da su tun ina matakin mataimakin kwamanda har Allah ya hukunta na zama kwamanda. To waɗannan hukumomin duk sakamakon gwagwarmayar shari'a ne. Daga fuskar gwamnati kuma ta zo da wani ƙarin policy da take ganin shari'a ce ta haifar da shi, shine tsarin a daidaita sahu wanda ta kafa mashi hukuma. Duk da bana zaton hukumar a dokance zan iya cewa tana nan, amma kaman karsashinta da kai kawanta bai faɗaɗa zuwa har yanzu ba, kamar mutane ma za su ga ta yi ƙasa, amma dai ita ce ta haifar da daidaita sahun da ake hawa yau wanda ake cewa keke napep. Sakamakon wannan duk gwagwarmayar ta yadda za a raba maza da mata a abun hawa na 'yan kasuwa. Da mun fara tun a kwamiti ma mai zaman kansa na shari'a saka motoci a titi a sa mata kawai. A wannan lokacin muka nemi 'yan kasuwa su shigo ƙari akan mu namu na kwamiti. To kuma gwamnati ita ma ta zo ta shiga. To da ƙarshen ƙarshe ma sai gwamnatin Shekarau ta ga kawai a shigo da wannan ƙaramin abun hawa na daidaita sahu. Kuma alhamdulillah sakamakon maganar shari'ar ne. Wani abu da shi ma shari'a ta haifar shine cibiyoyin yada addinin musulunci a gaba ɗaya ƙananan hukumomi 44 a jihar Kano, wanda ake cewa Islamic Center. A yau a Islamic Center ɗin nan an mayar da mafi yawancinsu manyan kwalejin wato koyar da addinin musulunci da harshen Larabci, abinda ake cewa SAS. Kusan kowace ƙaramar hukuma tana da shi. Kuma a wannan santa ta yada addinin musulunci da ciyar da shi gaba da aka kafa a kowace ƙaramar hukuma ake gudanar da wannan, banda sauran nishaɗat, ma'ana sauran ayyukan addini da ake yi na wa'azin maguzawa, na abin da ya shafi makarantun horon jiya da makamancin haka. To sai wani abu shi ma da yake a ɓoye wanda shari'a ce ta haifarwa da mutanen Kano, shine Law Reform Commission. Kafin zuwan wannan gwagwarmaya ta shari'a kusan za a iya cewa babu shi, domin wani cibiya ce aka kafa ta ƙarƙashin JSC, wato Judicial Service Commission, ma'ana wannan majalisar koli ta tattauna sha'ani da zartar da shari'a da hukumar shari'a da kotuna. To wannan a ƙarƙashin JSC ɗin aka yi wannan Law Reform Commission ɗin, wanda ita ma Allah ya ji kan tsohon Justice Wali, shine chairman ɗinta na farko da aka kafa. Ya nemi yan uwa irin su Barista Mahabub, shi ma Allah ya gafarta mishi, Allah ya karɓe shi. Haka aka zauna aka yi ta kai kawo, aka samar da musuluntar da dokokin jihar Kano. Aka dinga bin su daki-daki. Dokar da ta kafa misali ma'aikatar noma da kiwo, wacce ake cewa Ministry of Agri, duk wani abu da aka ci karo da shi na tsohon zubin Turawan yamma ko tsohon zubin gwamnatin farko da bai dace da koyarwa addinin musulunci ba, tunda an ce shari'a za a yi ta, kuma shari'a shamila ce, ta kewaye komai, to ya za a daɗa ƙarfafar wannan sashen musulunci ya shigo dumu-dumu a ganshi? To haka shi ma aka yi ta yi, ana ta fitar da kundaye, daidai da kundin laifuka na jihar Kano sai da aka musuluntar da shi, banda ita kanta wato kundin kaman bin matakan tabbatar da laifi, abinda ake cewa CPC, Criminal Procedure Code, ita ma sai da aka yi ƙoƙari aka saka mata gaba ɗaya ruhi na addini, kamar yadda ita penal code ɗin wacce ita ake karanta a ce sashi na kaza, ƙaramin sashi na kaza, in an kama mutum da laifi irin kaza to ga hukuncinsa kaza, abinda ake cewa codification. Ma'ana maimakon a ce mai shari'a in ya zo zai buɗo Ƙur'ani, as-sariqu was-sariqatu, ya tafi ya tafi har yayi sharhi yayi kaza ya ta janyo, a'a, sai aka takaita mar daga nazari da bincike na masana kawai cewar in ya ɗauki wannan gurin to ana nufin duk wannan nusus ɗin, nasi nasin da suka yi maganganu a kai, to kuma daga ƙarshe ga hukuncin wanda ya tabbata. In an ce menene sata, me bambancin shi da algus ko almundahana ko kuma a'a ha'inci, Duk aka fassara, aka takaita, kuma aka musuluntar, kuma aka cusa ta yadda an sauƙaƙa wa masu shari'a tafi da sha'an A cikin shari'a penal code.
A cikin penal code.
Dan da penal code ake kiranta, bayan an yi wannan aikin sai ta koma shari'a penal code. Mamakin albarkar da Allah ya saka a ciki, sai da ya zama na kusan duk jihohin nan da suka karɓi shari'a da wannan ma ba su yi kumaji da tambarin tabbatar da shari'a ba, sai da suka zo suka koya, suka karɓi na Kano kuma suka shigar da na Kano.
Da kyau.
Wannan shine jihohin da duk suke shari'a: Zamfara, Sokoto, Kebbi. Mutane suna da haƙƙin su sani akwai jihohi da ba su ƙaddamar da shari'a ba, amma sun karɓi wannan kundin, sun ba wa alƙalansu na kotun ƙasa da kotun tsakiya da kuma appeal.
Su yi amfani da shi.
Ba abin da ake sai dai wannan shari'a penal code. Misali Abuja, 'yan Abuja suna da tsari na penal code, amma idan ka je za ka gani shari'a penal code ne yake tabbatuwa, domin ita shari'a penal code ta taƙaitu akan musulmi. In dai ba wani abu ne ya zo na takaddama a harkar kasuwanci ko zamantakewa tsakaninta da wani musulmi, to shi a wannan yana da zaɓi. Wannan shi kuma wani zuzzurfan bincike ne da bayani wanda ina ganin Yawa, shirin ma ba na haka bane.
Ba lokaci.
To a dunkule dai, a taƙaice, da jihohin da aka sani sun yi kumaji, sun yi karagi, kuma sun tabbatar da shari'a. Kowa ya san na Niger bayan na Zamfara, kowa ya san na Yobe bayan na Zamfara, kowa ya san na Kano bayan na Zamfara. Jigawa ma an yi gangami. To Kaduna da ba ta yi gangami ba, misali Borno da ba a yi gangami ba, duk waɗanda za a iya tunowa su ma dai penal code ɗin shari'an nan da Allah ya hukunta aka fare ta Domin an samu haɗin gwiwa da tallafi daga faculty na law na Ahmadu, Allah ya saka wa Professor na iya sada yana nan da rai, wato da su Professor ya dudu.
A Kano.
Wato masha Allah, shari'a ta yi albarka, mutane da yawa za su ci gaba da cin ladanta saboda sun ba da lokacinsu, sun ba da imaninsu, kuma Allah ya kallaci wannan yayi wa shari'a albarka. To saboda haka dai a dunkula a taƙaice, wannan shine abin da ya haifu daga shari'a. Wani abu da yake da kyau mutane su sani game da tabbatuwar shari'a a Kano shine hukumar tace fina-finai da ɗabi'i ta jihar Kano da ake cewa censorship. Mutane sai suke tunanin kaman da babu ita sai da shari'ar musulunci ta zo sannan aka kafa ta. A'a, gaskiya ba haka bane. Domin Malam Shekarau da ya yi da abin da ya yi na kafa hukumomin shari'a, lokacin da ya zo zai kafa su, ya zo ya tara akwai hukumar censorship.
Tacewa.
Yawwa, hukumar tace fina-finai da ɗabi'in nan. Gaskiyar magana, lokacin gwamnatin Kwankwaso, ina iya tunawa 2002, shi kuma ya shigo gwamnati 2003 ta farko ta Malam Shekarau. To saboda haka akwai ta, sai dai za a iya cewa ba ta yi shuhura, an santa, ta yi amo, an ji tasirinta sosai ba sai bayan da gwamnatin Malam Shekarau ya shigo. Kuma shi ma bayan ya shigo, zan ce har ya gama tenuwa shi ta farko ba Yawwa, tunda akwai dan uwa Abdulkarim Kurawa, shine yake jagorantar ta a ƙarƙashin gwamnatin Malam Shekarau.
Ba a ji ta ba.
To amma dai daga lokacin da Allah ya hukunta Waziri Abubakar Rabo kenan ya samu kansa a hukumar a zangon mulki na biyu na Malam Shekarau, to wannan kumajin da kuma cewar na baro gidan Hisba, kuma ni ina cikin tsofaffin 'yan kwamitin shari'a, To sai kawai mutane suke ganin ai lokacin ne ma aka kafa ita hukumar tace fina-finai.
Shari'ar ma kanta. Gaskiya haka ake ta zato, Tabbas.
To tunda tarihi yana da haƙƙin a faɗe shi yadda yake, to wannan shine haƙiƙanin abin da ya faru.
Yanzu Waziri, tun da ka yi maganan wannan hukuma ta tace fina-finai, wadda kuma kusan gashi ka riƙe, kana cikin kwamiti na shari'a, ka daɗe a cikinta, sannan kuma baya da kwamiti na shari'a ka zauna a Hisba na tsawon lokaci tun kafin har ka kai ga Allah ya baka matsayi na ƙarshe na Hisba ɗin, duk da dai ba tsawon lokaci ba ne, 'yan satuttuka ne ko wata ɗaya aka yi a matsayin kwamanda na Hisba ɗin. To amma duk da haka baka yi suna, sunanka bai fito ba sai lokacin da ka shiga ka zama shugaba na hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. A lokacin mutane suka yi ta jin rabo, wadda in ban manta ba a jihar Kano, ko in ce a faɗin tarayyar Najeriya ga masu jin Hausa, har akwai wata waƙa da wasu 'yan fina-finai suka yi a kanka, tunda har sunanka suke ambata, sunanka Rabo, suna ambatan wannan suna, suna faɗan wasu abubuwa. Me ya kawo haka?
Ɗan adam a ɗabi'arsa da halayyarsa baya son gyara.
Haka.
Kuma ƙaramin kwatance, kai mai ji na, mai sauraro na, ka riƙe wuta, ka dage akan 'ya'yan cikin gidanka, in kai wa ne akan ƙannanka, In kai kawu ne akan 'ya'yan baffanninka.
Haka.
To a lokacin da mutum ya dage, kai ko monita aji bai da farin jini, saboda ana sa ran zai hana a lokacin da malami baya aji.
Haka.
To halayya ta ɗan adam na ƙin karɓar gyara da ɗabi'arsa da sabo akan abin da yake. To wannan ta janyo, kamar yadda na faɗa, hukuma ce da take zaune tun kafin zuwa na, tun ma gwamnatin farko ta Kwankwaso, bayan an dawo wannan jamhuriya ta hudun, to za ka ga cewar akwai ta.
Haka.
To kuma an saka ta an wala ana abin da ake so. Aka gama gwamnatin Kwankwaso a haka, aka gama ta Malam Shekarau ta farko kusan a haka. To kuma mu da Allah ya hukunta muka ɗauko amana, kuma da gasken gaske muke, saboda an ka kallaci tarihin a kaman an to a layin gwagwarmaya, to sai zamana ba sani ba sabo, adalci kuma ba tsoro. To waɗannan abubuwan sai suka sa da gaske muke, kuma aikin muke so mu yi, kuma haƙƙin muke so mu sauke, dan amana ce an rataya mun Alƙur'ani, kuma an ce na ji na gani, na ce na ji na gani a madadin addini na, a madadin al'ummata.
Haka.
Kuma abun sha'awa aka ce da ni ga kundin doka a ɗabbaƙa shi. To kaga wani abu ba wannan ba, idan na yi shi, to lokacin da zan je in koma ƙarƙashin ƙasa, duka masu zagin nan, wannan ni ina ganin shi a matsayin ƙarin taki. To gaskiyar magana ba sa gurin. To kaga kuwa a lokacin nan in san da sani. To wannan na daga cikin babban dalilin da yasa in kallaci ɗabi'a ta ɗan adam, in ka kallaci tarihin sakata awalan da na faɗa a tarihin hukumar, sannan kuma in ka kallaci ƙarin dalili na cewar akwai kuɗi, kuma suna kallon abin da na zo da shi zai iya zama barazana ga tattalin arzikinsu. To har ga Allah waɗannan na cikin dalilai kaɗan da za ka iya cewa sun sa su kuma sun tafi neman mataimaka, kuma suka yi sa'a suka samu ciki da wajen Najeriya da kuma manyan mataimakansu 'yan siyasa. Saboda sai da ya zamana cewar duk wani wanda kake jin ya isa a siyasance ya tugo ya taya su, gwamna ne, sanata ne, ɗan majalisar tarayya ne, ɗan majalisar jiha ne, sarakuna ma an samu daga shakiyan da suke jin suna da kusaci ko alaƙa da mu'amalar harkar. To saboda haka industry ɗin cewa to tana da dalilan da wasu ke tare da ita. In an ce wai amfanin zunubi romo, so kowa na da dalilin da isa ya je rabu da su kuma ya ba su gudunmuwar da zai ba su wajen faɗa da yawa.
Yana dalilinsa. Na yaƙinka.
To kuma sannan gaskiyar magana ma bari in faɗa, 'yan midiya ko 'yan kafafen yaɗa labarai, ina so in ce tsakaninku da 'yan fim ɗan juma ne da ɗan jumai. Kuma sannan mafi yawancin 'yan fim ma 'yan midiya ne a yanzu. Zancen da nake ma haka abun yake ta tafiya. Shi yasa suka samu abun da ake cewa solidarity, kafafen gidajen rediyo, kafafen talabijin, kafafen ƙasashen waje, wato cibiyoyi, ya rabbal alamin, abun ya wuce duk kwatancen da mutum zai kwatanta.
Suka mara musu.
Kuma ta fuskar kuɗi aka saka, saboda me? Ana ganin wani barazana ce ga wani sekta, kuma barazana ne ga wani ruhi. Don haka idan aka barar da wannan abun, to ai kuwa abun zai ci gaba da faɗaɗa, ba iya ciki da wajen Najeriya ba, abun ba a san illar da zai Afirka ba.
In ba a yaƙe ka an yi nasara ba.
Tunda gaskiya ne mun faɗaɗa yaƙin, mun kai shi ƙasashe makwabta. Mun je Benin Republic, mun je Niger, mun je Ghana, mun je Kamaru, duk a kai kawon mu ga cewar an samu yawa.
A gyara, a tace.
To kaga wannan yasa tunda da gasken gaske muke, mun ɗauki faɗa daga Kano, mun gama da jihohin arewa, har mun shiga na kudu, mun gama da Najeriya, mun shiga makwabtan ƙasashe. To wannan na daga cikin manyan dalilan da zan iya cewa sai ake ganin to kai, tunda ba a da hujjar da za a yi faɗa a cikin tsarin aiki, kayi kaza ranar kaza a cikin aiki babu ƙwarewa, kayi kaza cikin kaza tsarin aiki, wannan cin zali ne. To da aka rasa makanga, aka rasa madafa, to sai kuma aka koma personality attack. Sai aka koma cewar shi ɗin shekarunsa nawa, shi ɗin me zurfin karatunsa, shi ɗin ai mutum ne a cikin me yake, shi ɗin ina yake fita sayayya, shi ɗin ba shi da rayuwar iyali. Saboda haka kowace ba wacce ba a leƙa ba, kuma ba wacce ba a gwada ba, kuma ba wacce ba a nemi a taɗe ba.
Aka yi ta bibiya.
Allah mu ne mushi godiya. In an kira shi abin da iyaye da malamai suka ɗora mu akan cewar an yi wani abu sunan shi kaman kaidi, to shi kenan ta fuskar kaidi wannan iya abin da iyayi, amma ta fuskar nasara da rinjaye da hujja Da kuma samun dalili komai kankantarsa da za a dogara da shi a ci galaba. A Allah bai ba da dama ba har aka gama.
Har aka gama.
Eh, amma kururuwar shedan da san sai an yi abin da za a yi, wannan kuma baka iya riƙe mutum.
Haka.
Mamakin al'amarin dan adam akan abin da ya sa kansa, ko a cikin gidanka ne, in ya so ya yaƙe ka zai yaƙe ka, ba da ka iya. Ta yi kai ka haife shi, ta yi a kwanan ka yake cin abinci sau uku. To saboda haka a dunkule dai a taƙaice, kana maganar waƙa, ai waƙa ɗaya ne cikin manya-manyan al'amuran dan an gaya wasu mutanen ma wanda lokaci zai zo ko ta ɗauro Malam Rabo ya yi rubutu, ta ɗauro a gabar da Waziri ya ga ya dace ya fitar da rubutu, maybe za a fitar da rubutu mutane su zan zurfin ruwan. Tunda misali in an ce an tsallake ƙoƙarin kisan kai haka dai. Saboda haka dai a dunkula taƙaice, wannan sha'ani na magabta da sha'ani na 'yan adawa, wannan ma ikama hanyar da take ta shedanci, shi ma yana da irin nashi kalubalen. To kaga ba abin da ya fi daɗi gwara ma Aiwa, to saboda haka harkar ce da hanyar ta gaji haka.
Balle kuma na kirki.
Kuma Allah ya ce walan tajida li sunnatillahi tabdila. Mu hanyar mu da sunnar mu, mu su Allah buwaye gagara misali, ya ce ba za mu canza ta ba, iri ɗaya ce yadda manyan bayin Allah tun daga kan annabawa da mursalai da uwa uba farin jakada babba dan Abdallah, kowa ya gani. Hasali ma duk abin da zaka kira na kaidi da makidar da za a yi wani a tarihi ta faru a gidansa, ta faru a kansa, ta faru a iyalinsa. Saboda haka babu wani sabon karatu. Shi yasa da abin ya zo ya riske mu, ba ma jahilai, ba ma a doɗe, to sai ya zama na kawai dama akwai gurin abun kawai muka ajiye shi aka ɗora. Shi yasa har aka yi aka gama ba wanda zai iya tuna mun jona kes da shi, ko dan ya waƙa ko dan ya hira ya zage mu, a'a. Amma akan aiki to wannan kam ko makocinmu ne, wannan kam ko ɗan gidanmu ne. Amma dai akan abin da ya shafi Abubakar Rabo, wai ka zo da zurfin waƙo a lokacin manazarta ma da suka zo daga manyan jami'o'i suka yi haɗin gwiwa waƙoƙin zambo da abin da i kama da haka, magana ake na sama da 32 a wannan lokacin. Kuma fitattu waɗansu ma an aka saka yanzu kai har farko har ƙarshe ba za ka san da Rabo ake ba, amma shi Rabo ya san saƙonsa ne, kuma me yi don Rabo ya san Rabo yawa.
To muna godiya Waziri, da wanda dole mu tsaya a haka saboda ɗan lokacin da aka ɗaya shirin yayi, sai dai haƙuri wa Allah kuma mun an sake ba mu wata dama mu zo mu ƙarasa, domin akwai abubuwa da yawa wanda na so mu tattauna kan batun shari'ar nan ta Kano da aka ƙaddamar, da kuma inda har ya yauƙaƙa ya tafi wasu jihohi, ko kuma in ce ta Zamfara ɗin, wacce ce ma farko tsakanin ta Kano da Zamfara.
Yawwa, Allah ya fi mana. To fa na'ima. Haka.
Akwai tambayoyi da muke so mu yi. Sannan kuma akwai maganan da ta hukumar tace fina-finan, akwai maganganu da yawa lalle da na so mu tattauna a kai wadda ba mu samu wannan dama ba. Sannan akwai ma magana kan shari'a ɗin wadda kamar mutanen cikin gari, wato mutanen cikin birnin Kano kenan, wato ƙwariyar birnin Kano cikin gari sosai, wadda suke cewa kamar shari'ar ma gurɓatar da tarbiyyar yaran su ta yi gaba ɗaya maimakon gyara da ake zaton za ta yi. To wannan abubuwa duka dai da ma makamantansu suna nan tafi insha Allah, ina jin ma tattauna a wani lokacin kuma na daban, Allah ba mu dama. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka dole mu gintsa shirin a daidai wannan lokaci saboda ɗan lokacin da aka ɗeba ma shirin ya cin mana. Sai dai a madadin shi babban bakon namu na wannan mako, wato Ustazu Abubakar Rabo Abdulkarimu, wazirin Garun Malam kuma tsohon kwamanda na Hisba kamar yadda kuka ji ya faɗa da bakinsa, sannan kuma tsohon shugaban tace fina-finai na jihar Kano, wadda a ciki ne ya suna sosai, ya yi fice saboda gwagwarmaya da ya sha da al'umman, musamman su 'yan industry, wato masu haɗa fina-finai kenan na Hausa musamman. Sai kuma su abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, Musa Abdullahi Gama, Ashiru Shehu Kacako, ni Abdullahi Bakoji Adamu na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.